Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin da za mu kawo muku a halin yanzu a dangane da yadda za ku ji hali yake tafiya a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yau akan wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka saurari labaran kai tsaye ne daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji wasu batutuwa da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika, mai sauraro, za ka ji wasu ci gaba da aka samu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma koma baya da kuma rage kuɗin siminti da shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya yi, da yadda za ku ji mutanen ƙasa suka fito suka tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin, da yadda kuma za ka ji suka fito suka yi ta murna suna shi wa shugaban ƙasar nasu albarka a kan wannan ci gaban da ya ƙara kawowa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara domin ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu.
A ci gaba da neman muku ra'ayoyin 'yan ƙasa game da ragin kuɗin siminti da gwamnati ta yi a yau, za ku ji ra'ayoyin 'yan jihar Dosso da Damagaram da abokan aikin suka tattaro mana.
Wanga karin da suka rage wanga kuɗi na siminti, al'umma tana godiya sosai. Yanzu hakar na baro majalisunmu inda muke zamana, ba zancen da ake siya wanga zance na rage kuɗin sima. Wani sai da ya ɗaga hannu sama kai tsaye ce Allah mutane albarka.
Lalle kam muna amfani da wannan dama don mu ƙara gode ma Allah, mu ƙara godiya da jinjina ga hukumomin CNSP, ganin cewa sun yi wani abin da ya shiga jininmu, ya shiga ƙwarai, ya ji hankalinmu, ganin cewa an rage kuɗin siminti. Yau a kasuwa in ka je ton mutum kare kusan jika 100, yau an ce an maida shi jika 58. Ai wannan labari ne mai daɗin ji, mai daɗin ji, kuma na ji daɗi ƙwarai ganin cewa ma wannan ni ina daga cikin wanda muka yi shawara, muka ba da shawara a rage kuɗin wannan siminti. Kenan CNSP tana sauraron talak, wai banda ragewa kanshi, ganin cewa an ba da wannan shawara sun ɗauka, ashe wannan abu ne wanda mun ji daɗin shi matuƙa.
To wallahi wannan dai ƙudiri ne ya ɗauka mai mahimmanci wanda dukkan talaka na Nijar mu dai mun ji daɗin wannan al'amari. Tunda dama muna kishin kishin kin haɗin haka nan kin. Dan dai baka san wani talakan bai san ina zai je ya haɗe shi ba, amma an haɗi kuma Allah sa ya je kunnen da ya kamata ya je, kuma an ɗauki matakin da ya kamata ya ɗauka. Sai mu ce gaskiya Allah ya saka mishi da alheri da ya ɗauki wannan ƙudiri, kuma na yi tabbata zai ma dukkan 'yan Nijar maza da mata zai musu daɗi, ganin cewa wannan wahalar da aka sha cikin damana, gidaje da yawa suka rushe, kaga yanzu an ba su dama rere, yanzu ba wuya yake ba, kuma ga siminti an karya mishi kuɗi. To insha Allahu, in Allah ya yarda, wannan talakawa za su mishi addu'a cewa Allah saka mai da alheri, kuma Allah Ubangiji ya sa kullun ya sa kunnen shi a wajen talaka, ya saurari kukan talaka, ya shahe ma talaka hawaye.
Alhamdulillah, wannan labari ne mai ƙarfi kuma labari ne babban labari, ba ƙasar Nijar ba, duk ƙasashen duniya suna alasan barka da wannan abu da ya kasance haka. Idan mutane suka duba, muka duba ga baki ɗayan mu, Za ka ga shugaban ƙasa an rage kuɗin asibiti, an rage kuɗin man fetur, an zo an rage kuɗin siminti. To abin da muke roƙon Allah Ubangiji ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa ga baki ɗaya, ya ƙara bashi husa'a mai albarka ciki kwamar da yake ne riƙe ƙasar nan. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara ba 'yan ƙasa husa'al ƙarfin gwiwar su kansu 'yan ƙasa, ƙarin husa'al biyan diyoyi. A yau ba da kuɗin wata ƙasa ba da muke tuƙa, da kuɗin ƙasar mu ne muke tuƙi. Saboda haka duk abin da ko ga an yi a ƙasar nan da kuɗin ƙasa ne ake. Shi ma kuma shugaban ƙasa Allah ya ƙara duba ya gani duk wani abu da ya shahi koken talakawa. Insha Allahu muna fatan Ubangiji Allah zai ƙara bashi husa'a wanda za a ƙara shahewa talakawa hawaye.
Wannan abin da aka yi, kowa da kowa ne ya ji daɗin wannan abu. Wallahi tallahi dama ne za a samu fiye da yadda ake zato. Wanda yake da ƙaramin ƙarfi ma, insha Allah rabbi, Allah ya mushi buɗin da zai samu ya gini na siminti.
Wallahi wannan mataki na rage kuɗin siminti matakin ƙwarai ne, tunda an san dai wadda bana damuna bana ta yi an sami ruwa da yawa. Ruwan nan kuma da an ka samu sun yi banna kuma sun yi gyara da yawa. Kenan in ba simintin nan da an ka rage ba, akwai mutane da yawa da ba su iya gina gidajensu da sun ka faɗi. Kenan dole da an ka rage farashin nan na siminti, yanzu mutane suna iya gina gidajensu. Ake Niger ta ci gaba kuma.
Lalle harkar rage kuɗin siminti shi abun alfahari ne kuma abun murna ne ga duka ɗan ƙasa. Tunda yau mun sani tabbas duka shekarar bana an yi ruwa da yawa, kuma ruwa nan sun ka sa mutane da yawa sun rasa gidajensu. Kaga wanga mataki da an ka ɗauka, mun tabbatar su ya sun yi lisai ƙwarai, sun ga duk yawan ɗakunan da sun kawo na laka ne. Kaga kenan wanga mataki da an ka ɗauka zai ba 'yan Nijar dama kusan kowa sai ya gina siminti. Matuƙa abun alfahari ne ƙwarai, muna ƙara jinjina musu tunda suna nuna ma 'yan ƙasa lalle suna biye da sau da ƙafa da abubuwan da ke faruwa, kuma suna tare da 'yan ƙasa. Tunda hake muke, hake ake so ga iko ya zan ka tausaya ma 'yan ƙasar shi. Yana abun alfahari ne gare mu, abun yabo na da jinjinawa gare su ƙwarai.
Bayan ƙudurin da Majalisar Ceton Ƙasa ta ɗauka na soke takardar zama ɗan ƙasa cewa da nationality ta wasu ɓata gari waɗanda suke nuna goyon baya ga gwamnatin da aka hambare, suka haɗa kai da maƙiyan Nijar a ƙasashen waje domin ƙulla mata makirci. To ko yaya 'yan ƙasa suka ga wannan zancen? Ga dai ra'ayinsu kamar yadda za ku ji.
Wallahi wannan abu muna cewa CNSP ta ma jima da bata doki wannan decision ba. Tunda mutane ne da Niger ta ba su komi, babu matsayin da ba su yi occupy ba a Niger. Kuma su ne yau sun ka tashi sun kai ta'adda da Niger. A lokacin mu ba mu da wata kasa in ba Niger ba. Kenan mu ko CNSP ba ta yi wannan, ba ta amshe musu nationality ba, mu muna iya tashi 'yan kasa mu yi kokowa da su don mu kada su, tunda maki 'yan Niger ne. Kenan makiyan Niger duka ba mu yarda su zo su kawo mana hari, tunda ba mu da wata kasa in ba Niger ba. Niger ke kasan mu, ba mu san ko ina ba in ba Niger ba. Kenan ko mu kashe kanmu ne, wallahi muna defender kin Niger wanda ya kamata. Akwai wani mataki da wannan ma ya kamata a ɗauka.
Abun jinjina na ga sojoji bisa kan wanga abu da sun kai. Tunda shi ɗan ƙasa in ka koma maki ga ƙasar ka yau, ba nationality kaɗai, duk abin da ya kamata a mishi maka bisa kan ƙasar ka ya kamata a mishi ma, tunda shi duk mai son ƙasar shi bai ya koma ɗan ta'addar ƙasar shi. Abin da soja sun kai mu mun jinjina musu, kuma muna ƙara ba su kuzari a ci gaba da hakan. Duk wanda ya yi ba nationality kaɗai ba, duk abin da ake amshin mutum dai bai son ƙasar shi, shina shirya ma ƙasar shi miyagun abubuwa, ya kamata a amshi mishi.
To ni a gani na wannan abin da gwamnati ya yi CNSP daidai ne. Ni a gani ma CNSP ya yi jinkiri ma da bai ɗauki wannan mataki ba, ba yau ba. Shi zama ɗan ƙasa ba hako ka zo ka zama a cikin ƙasa ba ne makana mata zangon ƙasa. Ɗan ƙasa wanda yake san alherin ƙasar shi shine ɗan ƙasa. Kai ka koma share ɗaya tare da wa'ansu muke Nijar. Wannan dokar tun fil azal da Allah kawo duniya akwai ta. Ko raka ake yi, wani a shekara 20, wani 30, wani 50, wani a ce har abada ma kai ƙara komowa garin su. Saboda bai da amfani, macuci ne, maciji ne, kunama ne, me za a yi da shi?
To wannan mataki ya yi daidai saboda wannan doka da aka ɗauke ta dama an ɗauke ta ne saboda irin wa'annan mutane. Duk wani ɗan ƙasa wanda ya yi haka ya nuna shi ba mai kishin ƙasa ba ne, ya nuna shi ba mai son ƙasar nan ba ne, ya nuna ya fi son ya kare maradin wasu ƙasashe da wa'ansu mutane daban. Kuma wa'annan mutanen wa'ansu daga cikinsu ai mun san su, dama sun saba irin wannan abun, babu abin da ƙasar nan bata musu ba. To wannan mataki ya zamanto tamna tsakuwa ne Dan aya ta ji tsoro. Irin wannan mataki ya kamata a ɗauka a kansu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahoton nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Haka zalika na san cewa ka ji yadda mutanen ƙasar Nijar suka fito suna farin ciki da murna akan yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya rage kuɗin simintin, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta shi mai albarka. Haka zalika suna bayyana cewa mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani shine mulki wanda talakan Najeriya zai faɗa ana yi mai adalci a cikinsa, ba mulkin farar hula ba. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance. A matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani a kan mulkinsa da yake gudanarwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar? To mai sauraro, a yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a kan waɗannan rahotannin da ka saurara, domin a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan lamarin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Mun gode.